Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, barkanku da asubahi, da fatan dukkaninku kun tashi lafiya. Jama'a, ya fama? Barka da sallah. To, Allah rufa mana sutura, Allah rufa mana sutura. Lalle ko shakka babu, yanzu dai kam sai kowa yi addu'a kawai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka san yan magana suka ce kowa da damar da yake da ita. Wannan zai nuna muku lokacin da Tanja ya zo, ya jayo kowa da kowa ne. Kowa nan yan tawaye na Robal, wai ba wai an fi ƙarfin su ba ne. Duk wanda ya karanci wannan tarihi a lokacin wannan, sojoji sun sha wuya sosai. To amma Tanja ya gano cewar wannan guguwar ba daga gida Nijar ba ne, ba kuma ɗan tawayen ba ne, ba ƙarfin su ba ne. Tana yiwuwa akwai wata ƙasa mai ƙarfi wanda ta kama musu. Domin a ce an kama soja 50, 40, 30 ana sa a rami, wannan abu akwai ayar tambaya. Ko kun ga Tanja hikima, gaba ɗayansu ya cika musu alai, tambaye su me suke so, suka faɗi. Ba a yi wata wata ba, aka cika musu alƙawarin su. Ana nan, ana nan, wasu aka kasu aka cika musu alƙawari, wasu aka sa su a gwamnati, wasu kuma aka rubuta su. In ban manta ba, a lokacin nan bayan an yi komai an kare ma, ina tsammani wajen jihar Agadas akwai inda da mota ba a iya yin tafiya. Sai da aka zo aka haɗa kai da su, aka je duk inda suka san sun binne wasu nakiyoyi masu mugun tashi, sai da aka baka aka abin da ke lokacin nan amalan jama'an ta taka kashe mutane take lokacin a dajin Agadas. Yawo ya gagara lokacin nan a cikin daji, yan service, yan abin da kin nan, sunan yan proje, tafiya ta gagara saboda an binne bama-bamai da yawa, nakiyoyi wanda in ka taka magana ta riga ta kare. Da su aka bi aka tattone, ka gani, aka zo aka zauna lafiya. To daga nan Tanja mulkinsa lafiya, manda ta ɗaya, ta biyu, aka zo aka yi zaɓen Widano, ya ce shekara 3 za a ƙara masa domin ƙasa ta ci gaba. To wannan program na mai girma shugaban ƙasa Bazoum da shi Isu ɗin, ai kun ga program da suka ɗauko. Isu ya zo shekara 10 ya ɗauko irin tsari nashi aikin shi ma aka zo dai aka yi. To Bazoum ya ɗauko program ɗin gireda, program ɗin wa ya ɗauko? Kula ido ku gani, ko an ƙi Allah a sa ido a gani. Yawwa, a sa ido a gani. Program ɗin wa ɗauko? Cin hanci da rashawa, kamewa barayi. Tanja ya yi ko bai ba? Ya yi. Amma munafukan Allah, mutane ba za a zuwa ce a ai shi Bazoum tsarin Tanja ne. Wasu na Allah ɗin suna faɗi, wasu suna faɗi wa'ina 'yan tawayen ai tsari ne, har a cikinsa an samu dai ba hina yi magana ba, an samu mukamai da dama, su ma 'yan ƙasa ne, ko suna jin daɗi, suna da mata, suna da 'ya'ya. To yanzu aka zo gashi nan su Muhammad Sala, an zo an kiraye su, an sasanta da su, ana zaune lafiya. Da Allah su yi haƙuri da yaƙe-yaƙen nan da buge can kamo can buge, a zauna lafiya. Ka gani randanar hulanin nan su ma 'yan sai mun kama ki Allahu akbar ma tsallakowa daga ina daga ina ne, su ma an tura musu tsofaffi su yi wa Allah, su yi wa annabi, su zo su ajiye makami, su bar iyayensu zauna, a zauna lafiya, a zo a gina ƙasa. Sun gamsu. Ka gani a yan bari na iya kal Bazoum ya yi abin kirki, kal Bazoum ya yi suna. Sai aka ce a kai an dora ya bisa kan dokiya sun bulo. To shikenan, tunda kwa iya, a tunda kwa iya, yanzu ga AB yake ko ABK, ga ya can an rasa inda yake, ya yi batan dabo cikin ƙauye, aka yi da ya sallaya da yan dakaru, ya haƙura da mulkin. Wuya mai sawa yaro ya sake saki naman sa tab, rishin dahuwan naman raƙumi yasa ba a iya tauna shi, kana gyatsa zaka bari. La haula wala quwwata illa billah. Ina Rasha, ina wata tsiya, sun zo sun bashi kariya. AB yake ko ABK, shiru, billahi lazi tsit, an rasa inda yayi. Shugaban kasa ga bindiga, yaro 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 ne. Ai da naga yana karambani na ce haba, ƙarya ka kai labari. Wancan sojan mai dubara da kuka ɗauko masa ya gaga, ya ce a'a, ba a zub da jini, ma salamu ma salamu, ga mulkin kudan ba yanda ba ba wallahi ya ƙyale su, dan ya riga ya ga abin da ƙasar nan ta rungumo, yanda 'yan ta'addan nan suka riga suka tunzura. To sai da Allah yi, sai addu'a, sai lallaba, sai zama lafiya. A suka ce ya ɗauko tsohon shugaban ƙasa, ɓarawo ne, shugaban ƙasa ya yi kaza na Burkina, wancan ya yi wane ne, abokin Faransa ne, ya haɗa kai da shi. Aka ce to shikenan. To ga su nan Fulani ne malam, ba wai suna zuwa ba ne a kawo musu makami. Fulani nan gaba ɗaya a gurinmu za su karɓa, su karɓa daga can su kai can hari, su karɓo daga can su karɓa, ƙiri-ƙiri Ƙiri-ƙiri malam. To Allah rufa mana sutura. A dage da addu'a jama'a, a dage da addu'a. Shi da helin jirgi da jirgi da gidan mai da mai, dukka wani abu ne na ƙasa. Kenan sai a dage da addu'a, sai a dage da addu'a. Allah ka daidaito ya ka kwanciyar hankali. Kuma irin ramuwar gayya da irin kama wancan, matso wancan, kamo wancan, hambaro wancan, na fi ƙarfin wancan, wallahi sun matallahi shi yake ka talaka ya bijire. Lokacin da aka yi Robal, in ka tuhuma tarihin Robal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah na to me ba gani ba, kai ka zo ka kumshe a kumshin bahu, ka zo kana wasu maganganun ka kai waye kaza kaza kaza, to ya gari yawa kuma yanzu asarar man da aka tafka ya bi ruwa menene a ciki, ka gani ko? To yanzu kuma muna nan mu ji communique, communique numéro N, communique numéro N, ana nan. Mu dai fatan da muke 'ya'yan mu sojoji, Allah Ubangiji ya kiyaye su ya kare su. Allah Ubangiji waɗanda suke kan terrain, suke kan filin daga, Allah Ubangiji ya kiyaye su ya kare su. Allah ya kawo musu ɗauki. Su kuma waɗanda suka riga suka shiga biro suka ɗanɗana roman demokaradiyya, Allah ya sa su gane, su san wannan ƙasa ita ce. Dan in abu ya rikice, ka gani ko, yau gobe ga wancan, jibi ga wancan, kai ma iya zuwa kanka. Kenan tun da wuri su dage a zamna a tattauna, a haɗa geme da geme, su tsahin sojojin su san matakin da za su ɗauka na sulhu na a zauna lafiya. Abin da za a ɗauka, a ɗauka a meƙa demokaradiyya. In ma ba za a meƙa demokaradiyya ɗin ba, to a maida irin na Kunce. Kunce an tafka ɓaran-ɓarama, amma daga baya sai aka ɗan gyara, sai aka tabar talaka suka ji daɗi, an sha madara, an sha famfo, an sha harka. Ka gani madara malam in ga maka da garin kwaki, an sha harka, an ji daɗi. Kunce kuma yana shiga lungu ya bi laka ya taka, a bi biro biro, ma'aikata a bi ya zagaya da kansa. Amma kai ka zo saboda Allah ado ado kawai ka zo ka duba gefe ɗaya ka zo ka zauna kawai shikenan. Wasu su kuma an ba su aiki, a bari ya zarce tunda mu muna samun on muna samun albashi salar, an kame wani muna gidan kaza, muna gidan kaza, shikenan. Allah rufa asiri kurum. Allah rufa mana sutura. Wannan shine jama'a, a ci gaba da addu'a, wallahi a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Wannan shine a taƙaice. Dan su wannan wasun ba kishin ƙasa suke ba. Man dama da aka tona mana Tanja faɗi dama ba so suke ba, wasu yan bakin ciki ne wasu, wallahi ba so talaka su ji daɗi. To kenan sa dangwalo abin da za a bana ɗiyan baki ne muka ce muku, wallahi intaraje ne, ɗiyan baki ne. Allah ba cikakkun yan ƙasa ba ne wallahi, kaso mafi yawa wasu Allah intaraje ne, kaɗan ne yan ƙasa. Su kuma da ma aka ba su mukamin mai kyau mai kyau, kawai gefe da gefe ga sunan sun bulutu sun bulutu sun bulutu. Amma masu rikon mukamin nan da mai dogon hancin na a tsohon bature, ai ina tabbatar muku wannan kutuhuma ku gane daga inda suka zo su. Da ɗan kyankyandi aka tsallako wasu Mali, wasu Chad, wasu ina ne, da ba namu ba ne ga muku, jange ne. Ai cikakken ɗan ƙasa har kuka ya riƙa in ya ga wannan mugun asara. Malam gaban mu yana bin saman ruwa, yana bin saman ƙasa, yana bin gona malam. Asara dubu da dubuwa, duk inda man wannan ya biya wuce, na rantsi da Allah amfani ba zai fito ba. Duk inda man wannan ya biya wuce har abadan abada wannan gurin ba zai amfana ba. To kun ga gari yawa yake nan. To a samu a daidaita, a sasanta, kala a ce wani ba zai iya kaza ba, makaryaci. Talaka in ya rikice, talaka in ya rikice, kai ba saraki babu inda zaka kai kanka. Talaka ya zauna lafiya, talaka ya ji daɗi, ya samu walwala da annashuwa da jin daɗi, shine abin alheri. Amma an samu gafalallu malam, mabiya sun zo suna wani waye, an kawar da barawo, an kawo barawo. Ba malam, ta ci ba ta ci ba, ado ya taba, ado ya dawo ne. Allah ya rufa mana sutura. Nijar sai Bazoum, Alƙur'an kwa sai Bazoum. Yau ma ya huto Bazoum ya ce kaya dakata, billahi lazi za dakata. Har na Mali yan ta'addal, har na Nijar yan ta'addal, har na Burkina kaf, wallahi tsaya za su yi. Me yasa? Kowa ai gyara miyar sani, ka gani ko? Amma kai da kace za ka kare su, ka bi su da jirgi, ka bige, ka kashe, to duniya ya da sulhu. Talaka in ya rikice ya bijire ya ce bai yi, to a zauna lafiya, a sasanta, a lallabe shi, ya fi a kwanciyar hankali, a shafa gashinsa. Amma an kama wancan an tafke, an kama wancan an liƙe, ha? To Allah ya sutura. Mu dai muna ba da shawara, wannan kama kaman a daina shi, a zo a zauna lafiya, a kirayi 'yan ƙasa a taimaka musu, taimako na tsakani da Allah, ba na bambam kari ba. Mun gode.